'Yan Kannywood sun koka dangane da rashin sa su da aka yi a cikin kwamitin rantsuwa na Bola Ahmed Tinubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Masana'antar shirya fina-finan arewacin Najeriya wacce aka fi sani da suna Kannywood ta koka bisa ƙin saka mambobinta daga cikin kwamitin rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sun bayyana rashin jin daɗinsu cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun wani jarumi kuma mai shirya fina-finai Al'amin Ciroma. Sanarwar ta yi tuni da cewa 'yan Kano sun yi kakkausar suka kan zaɓar 'yan masana'antar fim ta kudancin Najeriya, wato Nollywood, a kan 'yan arewa, musamman fitattun jaruman Kannywood. A cewarsa, abin mamaki ne a ce fitattun 'yan Kannywood irin su Mansura Isa, Ali Nuhu, Abdul Amart, Jamil Nagudu da sauransu ba a ga sunansu ba a cikin kwamitin rantsar da Bola Ahmed Tinubu, kuma ba su shiga jerin sunayen ba, duk da cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a Najeriya. Sanarwar ta ƙara da cewa mafi yawan waɗanda suka shahara a masana'antar shirya fina-finan Hausa sun yi yaƙin neman zaɓe na Bola Tinubu tun kafin babban taro. Tuni dai mashawartan 'yan Kannywood, tuni dai mashawarta mashahurai, ko in ce mashawarta 'yan Kannywood ɗin irin su Mansura Isa sun shahara wajen yi wa Jagaban yaƙi neman zaɓe tun kafin baya-bayan ya samu takara. Ni kuwa ina tambaya, kwamitin riƙon ƙwarya na Asiwaju me yasa aka kafa shi ba tare da wani fitaccen ɗan Kannywood ko ɗaya ko jarumi daga wannan yanki ba? Sanarwar ta ƙara da cewa yawancin jaruman Nollywood da aka sanya a cikin jerin ba su san ma ba a taɓa ganin fuskokinsu ma lokacin yaƙin neman zaɓe. Wannan ce suke gani kamar an musu taware dangane da irin wannan abu da ya faru. Idan ba ku manta ba, wannan kwamiti na 'yan Kano dai an daɗe ana samun haya-haya. Wasu suna ganin cewa yana da alaƙa irin faɗan da suka dinga yi tsakaninsu suka raba kansu. Wasu suka koma tsagin Dauda Kahutu Rarara, wasu suka koma ɓangaren Abdulhamid Mai Kwashewa. Wannan ce ta sa ma Rara Raran ya yi musu wata waƙa a lokacin da ya yi wata waƙa yin da ya wa gwamnan jihar Kano shagube, inda yake ce masa hankaka mai faran gaba. A cikin kalaman nasa dai Dauda Kahutu Rarara ya ce wa'annan da kake gani 'yan wanki ne, sun wanki ko in ce sun damfari o'o na bakin tafki, kamar yadda dai waƙar Dauda Kahutu Rarara ɗin ta zo. Wasu suna ganin yana da nasaba tun lokacin ne Rarara ya sunce musu zane a kasuwa, inda ake nuna su kamar a matsayin 'yan wanki, ma'ana suna kawai wankar mutane ne, wasu su ce suna PDP, wasu su ce suna APC. Amma 'yan siyasa na gaskiya su ne yadda yake nuna shi da kansa Dauda Kahutu Rarara da duk wanda yake da ra'ayin tafiyarsa ta tatin tatin su ne 'yan asalin jam'iyyar APC. Wannan ce ta sa za ka ga Dauda Kahutu Rarara ɗin ana yawan yi da shi a kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu. Amma shi ya daɗe da kora musu bayanin cewa ya ankarar da gwamnan jihar Kano kan cewa su kawai aikin da suka iya yi su je su karɓi kuɗi. Wannan ce ta sa kusan wasu suke ganin cewa ba a sa su a cikin wannan kwamiti ba. Mun tattauna da mutane da dama dangane da wannan matsala da ta faru. A ƙara mana haske dangane da wannan rashin sa 'yan Kano da aka yi a kwamitin rantsuwa. Za mu tattauna da wani mai suna Abubakar Malami. Me za ka ce dangane da wannan matsala da ta faru a Kano?
To wannan abu da ya faru a Kano, sai mu ce wani abu ne wanda mu yanzu a arewa kusan duk an bamu baya kenan. So su 'yan masana'antar mu na Kannywood koko ba a ɗauke su wasu masu sana'a ba ne ba, ko kuma su ne suka rena kansu, ko kuma rashin haɗin kai ne yake sa su wannan abin yake faruwa a cikin wannan masana'antar Kannywood.
To mun gode. Wannan dai mutane da dama sun ce rashin haɗin kan da Kano ta ɗau samu tun daga farko shine ya kasu wannan matsayi. Sannan kuma suke nuna cewa su kawai kuɗi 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 kuɗi. Wa abin da bai kamata a ce celebrity irin su suna yin irin wannan ba. Wannan kenan. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.